Shafinmu na yau naki ne Safiya Aminu. Da fatan kina tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 31.
Ba ta tsammanin ko lokacin da likitoci suka yi mata bayanin lalurar ta ji abin da take ji yanzu. Idan ta ce ba ta son Khalifa, ta yi kanta daidiyar ƙarya, kuma ta yaudari kanta. A asali ma soyayya tashi ce ta sa ba ta yi mishi sha'awar auren macen da ba za ta haifa masa ‘'ya'ya ba. Ta san cewa Khalifa yana son ta, amma kuma soyayya ‘'ya'ya ta girma kowace iriyar soyayya. Tana tunanin ranar da zai buƙaci yara bayan sun yi aure. Idan ya kasa jurewa ya sake aure, wani hali za ta shiga? Ko shi ya haƙura, ba lallai iyayensa su yi wannan alfarmar ba, kuma bata ga laifinsu ba idan sun yi hakan. Bakin cikin da za ta shiga idan Khalifa ya mata kishi a dalilin ba ta haihuwa, ya ninka na haƙura da aurensa. Gara ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta zauna inda Allah ya ajiye ta, ta ci gaba da karatunta, ta tallafi hibbanta, su yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. In ya so Ummu Karama da Yama da suka haifi 'ya'yansu, su yi mata alfarma ko guda ɗaya ne ta haɗa da Hibba ta raina. Hakan zai fi mata shiga cikin rayuwar da nan gaba za ta tarwatsa mata zuciya. Tana cikin wannan halin ta ji alamar shigowar mutum, ta san Momi Sara ce ta dawo. Da haka ta yi ƙoƙarin tsaye da gigitaccen kukan da take yi, ta koma shisheƙa da ajiyar zuciya. Sai kuma ta ji murya wanda bata taɓa tsammanin shi a ɗakin ba, musamman a wannan lokacin. Cikin nutsuwa ya soma magana ɗaya bayan ɗaya kamar mai karanta karatu. Ashe daman Amina baki gane wani irin so nake yi miki ba? Well, if you don't, let me tell you. Ina son ki da dukkan gaskiya da amanata. Soyayya irin wanda baki ba shi da damar iya bayyanawa. I love you with every fiber of my being. I love you to the extent that I feel my life will never have meaning without you. Your love is the only language all the bones and tissue in my body understand. You know what? A tunanina raini ne ga soyayya da nake miki na zauna ina bayyana ta da fatar baki. Saboda son ya girma harshe da kalmomi. Ba wani abu nake so a jikinki ba. Ba wata manufa nake da ita akan ki ba, Amina. Na fara son ki ne lokacin da baki da abin kallo ko ɗaukar hankali. When you were just an innocent kid, wadda bata san menene kalmar soyayya ba. Wata iriyar soyayya makauniya, kurma, mara limit. Ba son ki nake saboda zan aure ki ki haifa min 'ya'ya ba. Ina son ki ne dan karan kanki, ba dan amfanin da zaki min ba. I do not care what you lack. Ban damu da abin da kika rasa ba. Ina tabbatar miki da cewa ko ido da kafa da hannaye zaki rasa, abin da nake ji akan ki ba zai canza ba. Balle wata mahaifa wadda ba za ta hana ki gudanar da rayuwar yau da kullum ba. Abin da ya same ki ba nakasa ba ce. Wata alama ce da Allah yake amfani da ita wajen nuna ayarsa. Idan ma wani ya ɗauki ki nakasasshiya, ni Abdulhakim ban yadda ba. Ke, idan ma haka ne, na ji na gani, ina son ki a haka. Kuma wata lalura ko naƙasa ba ta da ƙarfin da za ta iya rage burbushin ƙaunar da nake miki a raina. Dan ban ki ko gawa ki na zauna da dinga kallo ba idan hakan na iya faruwa. Ba ina gaya miki ba ne dan ki ji daɗi ko na cimma burina a kanki. Billahi azim ni Abdulhakim, babu ɗan adam ɗin da ya isa ne mishi daɗin baki. Ina gaya miki ne saboda ki sani, tunda na fahimci cewa baki sani ba. Ba ni da sha'awar zama na buɗe wa mutum sirrin zuciyata ko na fallasa masa halin da nake ciki. Har ina rantsuwa cewa ba zan taɓa yi ba. But I have no option than na zauna ne ta baki labarin irin yadda nake jin ki a raina. If that will make you believe that the love I have for you is the purest form of love. Daga yanzu har zuwa lokacin da mai busa ƙaho zai busa, kalmomina ba za su ƙare ba. Ban san me yasa kike wannan tunanin ba. Da za ki san abubuwan da na shiga akan ki a rayuwa, da baki min rashin adalcin tunanin baki dace da ni ba. Ban taɓa soyayya ba sai a kanki, kuma bana raba ɗaya biyu, ba zan sake ba. Ko da ƙaddara za ta hana min ke, ba zan sauya sheƙa ba. Zan iya jure komai. Zan iya haƙura da komai tunda na iya haƙura da aikina a kanki. Zan iya jure duk wahala da wuya da duk wani obstacle a rayuwa. But I will never give up on your love. I look forward to having you in my life. The care I promise to give you will put a princess to shame. I will give you all that you deserve. All that you need to be given to feel the most special being on this planet. Na miki alƙawarin wannan ba daɗin baki ba ne ko ƙarya. This is the real feeling I have for you. Daga kuka Safa ta koma hawaye, ta koma ajiyar zuciya, ta koma limshe idanu, kafin wani bacci ya sulalo ya awon gaba da ita ba tare da ta shirya ba. Murmushi ya yi, tashi ya fita daga ɗakin cikin sabuwar soyayyar Safa, wanda ya baiwa suna da ƙaddarar rayuwarsa. A falo na ƙarshe ya tarar da Momi Sara, wadda ita ta yi mishi izinin shiga ɗakin ya samu Safa. Bai mata sallama bai sa kai ya fice daga cikin ɗakin cikin wani irin yanayi. Momi Sara mamakin irin wannan soyayya take yi ta Khalifa kamar Bature. Tana kuma tausayawa halin da suka tsinci kansu a cikin shi da Safa. Ta wani fannin tana yi wa Safa farin cikin samun irin wannan nagartaccen masoyin kamar Khalifa. Ko da yake ta tabbatar cewa Allah ba zai bar rayuwar Safa ta ƙare a haka ba, sai ya bata abin da zai fanshe mata bakin ciki da wahalar da ta sha. Karfe 5 kiran sallah a salatu ya farkar da ita daga nauyayyen baccin da ta yi. Ta tashi zaune kamar an yi mata duka, tana haɗa gumi a dalilin mafarkin da ta yi. Wai tana wani fili a zaune, sai kawai ta hango amminta tana tawowa gare ta, fuskar ta sai kyalli take yi. Tana zuwa dab da ita ta ce, Ki cika min buri na Amina, ki auri Abdulhakim, kar ki karya min alƙawari. Tana gama faɗin hakan ta juya ta tafi. Cikin ikon Allah kuma bata samu damar yi mata magana ko motsa ta bi bayan ta ba, sai ta farka. Gumi ya lulluɓe ta. Ta tuno kalaman aminta na ƙarshe da ta yi mata kafin rasuwarta. Ta tuna irin matsayin da Abdulhakim yake da shi a zuciyar amman nata, da kuma irin ƙaunar da ya nuna a gare su. Sai kuma tunanin kalaman Abdulhakim na jiya, ɗaya bayan ɗaya ƙwaƙwalwarta ta dinga tariyo mata su. Amma sai take tunanin kamar shi ma a mafarki ta gan shi ya gaya mata, ba a gaske ba ne. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ina, wannan shu'umancin mafarki ne. Ya ma za a yi mutum irin Abdulhakim ya zauna yana min wa'annan nan nauyin kalaman? To me ma zai kawo shi cikin ƙuryar ɗakin Mumi Sara? Wannan shaƙiyancin mafarki ne idan ya soyi wa ɗan adam wasa da hankali." Da wannan tunanin ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta yi sallah tare da ɗora azkars ɗinta a kai. Tana jin ɓacin ran rashin tashi ta yi ƙiyamun laili kamar yadda ta saba. Kwanciya ta koma ta tariyo maganganun Abdulhakim, tana bi ta su kaman karatu. Ba ta son kowane irin dalili da zai shigo ya katse mata jin su. Cikin haka bacci ya sulalo ya kwashe ta ba tare da saninta ba. Shigowar Momi uku tana duba Safa bata tashi ba. Sai ta ki tashinta, saboda ta yi tunanin ko bata samu bacci ba ne a daren jiya, da haka ta ƙyale ta. Sai ƙarfe 1 na rana Safa ta farka tana salati. Mamaki ya kama ta lokacin da ta kalli agogon ɗakin ta ga lokaci. Daidai lokacin kuma Momi ta sake shigowa. "Kin tashi Amina? Wani irin bacci kika yi haka ina ta shigowa baki tashi ba?" Murmushi ta tana limshe kumburarren idanuwanta, sannan ta soma ga yadda Momi cikin ladabi. Cikin fara'a ta amsa sannan ta zauna a gefenta daga kafaɗarta ta ce, "Tashi ki wanka ki shirya Amina, dan Allah ki saki ranki kin ji? Abdulhakim masoyinki ne na gaskiya, kuma iyayen shi mutanen ƙwarai ne. Godiya zaki wa Allah da ya haɗa ki da shi da iyaye irin nashi. Idan Allah ya maka rahama gode masa kake yi Safa, baki san me Allah yake nufi akan ki ba." Cikin hawaye Safa ta ce, "Momi, idan ya buƙaci samun yara kuma fa? Momi, ba zan iya jurewa zama da matar da za ta haihu a gidan Abdulhakim ba." Murmushi Momi ta yi, tana tabbatar da soyayya da ita Safan take ɓoyewa ta Abdulhakim. "Wannan kuma wani sha'ani ne na Allah wanda dukkan mu ba mu da iko akan shi. Ni da ke da Abdulhakim da iyayen shi ba mu da iko akan rayuwarmu. Idan Allah ya kaddara masa auren wata macen bayan ke, babu wanda ya isa ya hana. Idan kuma Allah ya rubuta ke kadai zai aura, babu wata macen da ta isa ta shigo rayuwarsa. Abu mafi muhimmanci shine soyayya da yake miki da kuma wanda iyayensa suke miki. Shi zaki duba ki tsarkake zuciyarki ki auren ki cikin amana da gaskiya. Sauran lamuran ki miƙa wa Allah. Shi yafi kowa ƙaunar ki, kuma shine ya san yadda zai yi da ke. Murmushi kawai Safa take saboda jin daɗin kalaman Momin da take yi. Wata nutsuwa ta saukar mata da kwanciyar hankali, da kuma yi wa Allah godiya da ya sauya mata rayuwa. Ya bata wa'inda za su share mata hawaye idan ta yi kuka, su yi mata nasiha ko faɗa idan ta yi ba daidai ba. Saɓanin rayuwar da ta yi a baya, wadda ita ce uwar kanta, uban kanta, mai tsarawa kanta rayuwa. Sai da ta yi sallah azahar sannan ta shafa mai ta gyara fuskarta. Momi ta shigo ta fito mata da sabuwar embellished super dark purple mai ratsin fari da silver. Ta ɗauka ta saka, ɗinkin skirt and blouse wanda suka yi fitting ɗinta da kyau. Da kanta ta je sassan su inda ta ɗauko mata. Bayan ta kammala ta feshe jikinta da turarruka, sannan ta lullaba farin mayafi mahaɗin kayan. Da yadda ka so kushe Safa sai dai kai hasada, dan tana da kyau natural, wanda baya buƙatar sai an mishi kwalliya ko ƙyale-ƙyale zai fito. Ashe baƙi aka yi a gidan. Ya Aiman da ya Anura sun taho daga Abuja da iyalansu, da yake bayan kammala shari'a ba su taho tare da Sa'abi ba. A babban falon baƙi suke ga baki ɗaya. Da ƙyar sa Hanifa suka ja hannunta suka shigar da ita cikin falon da yake cike tab da 'ya'yan Abi maza da mata. A kunyance ta gaisa da su ga baki ɗaya, kowanne ya amsa cikin mutuntawa da fara'a mai yawa. Amma kamar za ta haɗiye ta saboda soyayya. Ta lura wata extra care take mata tun bayan abin da ya faru jiya. Duk da Safat ta kasa sakewa cikin su, kasancewa ta mai tsananin kunya da wahalar sabo. Bata yadda ko da wasa sun haɗa ido da Khalifa ba balle su yi magana, har lokacin sallar la'asar yayi. Mazan suka tafi masallaci, su kuma suka koma ɓangaren su Inna dan su tasu. A ranar 'yan uwan Abi da 'yan uwan Daɗi da ke Kura suka haɗu suka tattauna akan maganar auren su Safa, aka ba da sadaki da kuɗin zance har da kuɗin na gani ina so. Babu abin da ya rage kenan sai jiran lokacin biki. Da daddare suna ɗakin Inna da su Makarama da Hanifa suna shawarar ƙasar da za su je siyayya. Sai dai ita Safa jinsu kawai take yi, dan ba ta da zaɓin kanta. Irin waɗannan abubuwan baƙi ne a gare ta, dan bata taso cikin irin rayuwarsu ba. A ƙarshe dai ƙasar Turkey ce ta lashe ƙuri'a bayan an sha jayayya. Suna cikin hirar Momi ta kiransu akan su je su ci abinci. Da suka fito cikin annashuwa suna raha suna dariya. Sun zo daidai ƙofar shiga sassan Momi, Safa ta ji an riƙo mayafinta. Ta juyo da sauri ta zata ko ƙarfe ne ya makale mata shi, sai kawai ta yi arba da Khalifa. "Zan yi magana da ke." Cikin i'ina ta ce, "Momi ce take." Ya katse ta. "Come on, let's go. Ko kuma na ɗauke ki a kaina wallahi." Hanifa ta ci hannun Mukarrama suka kunshe dariyarsu suka shige ciki.
A dole ta jiyo ta bi bayan shi zuwa parking lot. Ganin yana ƙoƙarin buɗe gaban mota ta ce, "Kuma ina za mu je? Dare ne fa." "Siyar da ke zan yi." Ya buɗe mata ƙofar motar. Bata ankara ba ta ji ya tura ta ciki ya kulle, sannan ya zagaya gefen direba ya zauna ya tayar da motar. "To ka bari na je na tambayo Momi, kada a zo ana nema na." Ko kula ta bai soma tukin cikin nishaɗi. Yana bin waƙar Chris Brown mai suna "With You". Tagumi kawai tai tana kallon titi har suka zo wajen da ya kawo su. Ta daga fararen idanuwan da ta ga an rubuta Bristol Palace Hotel. Ta juya tana kallon shi cike da mamaki. Yayi masifar kyau, cikin shiga farar shadda mai adon golden ɗin maɓallai da hula kalan maɓallan, wadda ta fito da class ɗin kwalliyar tashi sosai. "To bari na zauna ki gama ƙare min kallo sannan mu shiga." Kunya ce ta kama ta ta sunkuyar da kai. Yayi murmushi ya buɗe ƙofar ya fito, sannan ya zagaya ya buɗe mata. Kayanta ne na ɗazu a jikinta, sai dai babu ɗan kwali a kanta. Sai farin mayafin da ta yi lulluɓi da shi ta rufe gashinta. Fuskar ta babu hoda balle kwalli, amma gani ya tafi mishi kyau fiye da kowace rana da ya ganta. A dole ta fito daga motar don ta fahimci shirin ɗauko ta yake. Yana gaba tana bin sa a baya har zuwa cikin hotel ɗin. Ta tsaya kawai tana kallon abin mamaki. Wani irin deco aka yi wa kujeru guda biyu da tebul a gefen pool ɗin da ke wajen da red and white. An ƙawata candles masu kyau da ban sha'awa. Tsakiyar tebur ɗin da wasu natural flowers masu ƙamshi. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne yake ƙoƙarin janyo mata kujera, Abdulhakim ya dakatar da shi. Ya janyo mata da kanshi ta zauna. Sannan ya zagaya setin ta ya zauna cikin wani irin nishaɗi da farin cikin da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. Cikin sanyi murya ya ce, "Me za ki sha?" Ita kanta murmushi kawai take yi a sakamakon mugun burge ta da yake yi. A hankali ta ce mishi, "Green tea." Yanayin weather ɗin yayi wani irin lif da wata iska mai daɗi tana kaɗawa. Al'amarin da ya sa shayin fin dacewa da komai a wannan lokacin, ga waɗanda suka san sirrin da yake cikin shayi. "We need two cups of green tea, please." Ya amsa cikin girmamawa ya tafi. Amina. Yanayin yadda ya kira ta da wani irin serious tone ya sa ta ɗago ta kalle shi cikin ido. "Will you keep everything aside and listen to me?" A hankali ta girgiza kanta. "I think it's high time da za mu wuce wannan level ɗin, mu tsaya mu fahimci junanmu. Mu tsara wa kanmu abin da ya dace da rayuwarmu. Ban san me kike so da miki ki fahimci irin soyayya da nake miki ba, Amina. I'm confused. So na ne ba kiya yi ko me? Me yasa kike min wasa da hankali, please? Did I deserve your love? Am I not good enough to have you? Ki gaya min please, menene matsayina?" Da ke da ta so danne feelings ɗin da take ji akan Khalifa kasawa ta yi. Da tsananin kunyar da take ji ta gaza ɓoye abin da yake cikin zuciyarta. A wannan karan buɗe baki ta yi cikin sanyi ta masa magana a karan kanta for the first time ba dan ya tarsasa ta ba. "If you don't deserve my love, who else will? Ka ajiye batun cancanta a gefe. Ko ita cancanta ta san ka cancanci fiye da soyayya a gare ni. You have given me every reason to love and cherish you. I'm more than grateful to be in your life, ya Abdul. Har abada zan dawoma cikin girmama karamcinka a gare ni. Ban san ta ya zan gode maka ba." Sai hawaye sharshar suka so sakowa daga cikin idanunta, cikin tsantsan farin ciki da wata ƙaunar Khalifa irin wadda bata taɓa ji ba a tsayin kwanakinta a duniya. Shi kuwa Khalifa jinsa kawai yake yi a cikin gajimare yana yawo. Cikin expectations ɗinsa, babu wanda ya hasaso masa cewa Safa za ta iya buɗe baki ta bayyana mashi kalmar so a irin take-taken kunya da kawaicinta da tsoro da yake gani akan fuskarta. Amma ta yi confessing masa hakan. Tabbas wannan lokaci yana ɗaya daga cikin lokutan da za su zauna cikin kundin tarihin lokutan farin cikin rayuwarsa. Babu wanda ya kula da shayin da aka ajiye masa har ya ƙaraci tararinsa, ya huce ya koma ruwan sanyi a dalilin sassanyen iskar da take kaɗawa. Ba su gushe ba a wannan filin sai da kowa ya gamsu da soyayya da ɗan uwansa yake masa. Ba wasu kalmomi masu yawa Safa ta furta ba, amma akalla ta bayyana mishi cewa ba shi kaɗai yake kiɗa da rawarsa ba, ta karɓi soyayyar shi kuma ta yi amanna da shi. "Za ki bin wata alfarma, Amina?" A sanyaye ta ce, "Always." Ya yi murmushi ya ce, "Please stop avoiding me. Kuma ki daina jin kunyata da yawa irin haka. Ki daina mayar da ni stranger a wajenki." Girgiza kai ta yi tana murmushi, fararen haƙwaranta na haska baƙar fatarta. Sai lokacin Khalifa ya kula da shayinsu, yana taɓawa ya ji ya koma ruwan sanyi. Ya wani irin murmushi, sannan ya kira waiter ɗin ya soma serving ɗinsa abubuwan da ya tanadar musu. A hankali yake janta da hira ta samu sakewar da ta ci abinci hankalinta kwance. Sai da suka yi ƙar sannan suka yi haramar tafiya. Har da ya mata guzurin abubuwan da ta nuna ta matuƙar jin daɗin su. Suna hanyar shiga mota Abi ya kira Khalifa. Suka ƙarasa gefen mota ya tsaya yana amsawa. "Da izinin wa ka ɗauki Amina kuka fita?" Mamaki ya kama Khalifa. A ganin shi dan sun fita da Safa ai ba wani abu ba ne, da waya sai sun tsaya neman izini, su ba yara ba. Jin yayi shiru Abi ya sake cewa, "To ban lamunta ba, ban kuma amince ba. Kada ka ƙara ɗaukar ta ku fita a irin wannan lokacin ba tare da ka nemi izinin kowa ba. Kuma duk ma inda kuke na baka minti 30 ka damun da ita." Cikin ladabi ya ce, "I'm sorry Abi, muna kan hanyar tahowa."
Sannan ya dubi Safa ya ce, "Abi ya ce mu yi maza mu koma." Ta buɗe barin da ta zauna tana cewa, "Na gaya maka ba mu nemi permission ba muka fito. Ni yanzu ya zan yi?" Cikin tsokana ya ce, "Kin san kuwa cewa zan yi, ke kika ce an gaya miki an buɗe sabon hotel a Kano, sai na kai ki kin gani." Ta zaro ido tana faɗin, "Don't play this game with me. Dan Allah ka rufa min asiri." Dariya sosai yayi, irin wanda ya mance lokutan da ya irinta. Haka ya ta tsokana ta saka isa gida. Ilai kuwa Abi na tsaye a filin gidan, sai da ya ga shigowar motar ya koma ciki saboda ya san halin Safa, idan har ta gan shi ba za ta iya fitowa daga motar ba. Washe gari su Abu suka wayi gari da shirin komawa Kaduna. Kamar yadda suka taru a wancan lokacin a babban falon, yau ma haka suka taru aka ci abinci tare cikin annashuwa da farin ciki. Khalifa ya sallama ya shigo cike da gajiya da ledoji biyu a hannunsa. Tun safe yake ta shige da bacen da babu wanda ya san dalilinsa. Ya karasa ya zauna yana gaida su malam. Daga nan ya dawo gefen Abi yana yamutsa fuska. "Kwanan nan dai Abi zai yayi kan huta da wannan shagwabar." Cewar ya Fatima cikin tsokana. Aka so mai masa dariya yana ta faman aikawa ya Fatima harara kamar idanuwansa za su faɗo. Daga nan ya mai da hankalinsa ga Safa da take ta faman dariya suna kuskus ita da Hanifa. Shigar orange ɗin Lafayalis ɗin ta karɓe ta fiye da kowane lokaci a dalilin hutu da kwanciyar hankali da fatar jikinta ta samu. Babu wanda bai lura da kallon da ya kafe ta da shi ba, sai ita da Hanifan daga baki ɗaya hankalinsu yake kan waya suna dariya. Malam ya ce, "Khalifa, ina ka shiga ne yau babu ko motsinka?" Murmushi yayi ya ce, "Wallahi malam, wani uzuri ne ya taso min naje na kammala." Amma ya karɓe yana faɗin, "Kai da muke da tafiya da sassafe ka je ka bayo kanka wahala? To ai gara ka je ka ci abinci ka huta, kar ka kasa tashi." Hankali kwance Khalifa ya ce, "Idan ma ban tashi ba Hamma, ai sai ku bar ni na taho daga baya." Hamman yayi dariya kawai saboda bilhaki Khalifa yake maganar. Ya lura Khalifa na da kunya da kawaici akan komai, amma banda akan Safa. Ko kuma yawan soyayya ta ce yasa baya iya dannewa, oho. Bayan sun kammala da suka yi wa juna sai da safe dan zuwa kwanciya bacci. Safa tana cikin tafiya ta ji a riƙo hannunta. Da a zatanta ya mada ne, dan shine yake mata haka idan baya sha'awar yin magana. Tana juyowa ta ga Khalifa. Cikin zaro idanu da sauri ta ƙwace hannunta tana dube-dube cikin tsoro ko wani ya gansu. Matsoraciya kawai, zo ki ji. A dole ta bi bayan shi dan ta san sauran idan ta yi gardama. Sai da suka je setin sashen Abi, sannan ya nuna mata kujera ta zauna. A tsorace ta ce, "Dare ne fa, kuma nan hanyar sassan daɗi ne, zai iya fitowa a kowane lokaci." "To ai sai ki ci gaba da yi min jayayya. Na ga dai gobe ba gani na zaki ba balle na takura miki." Cikin sanyin jiki ta zauna tana wasa da 'yan yatsunta. A natsaye so mai mata magana cikin rashin wasa. "Da farko dai ina so na tambaye ki garin da kika fi so ki zauna tsakanin Kano, Kaduna ko Abuja." A sanye ta ce, "Ni ce ma zan zaɓi inda nake so na zauna? Aikin ka fa." "Ai na san da aikin na ce ki zaɓa. Na fi son na ajiye ki a wajen da kika fi so." "Ni ko a ina ka ajiye ni zan zauna ina so." Yayi murmushi ya ce, "Idan na ce mu zauna a Kaduna ban yi son kai ba?" Cikin murmushi ta ce, "Kaduna is my home." "Okay then. Secondly, a ina ke so mu je yawon honeymoon?" Ta rufe fuska tana dariya. "See you. Malama, ki buɗe fuska mi magana kafin daɗi ya fito ya same mu. Idan kuma ya nemi ba a san zaman, kin san ba nauyin ce masa zancen honeymoon muke yi zan yi ba." Ta buɗe fuskarta tana girmama hali irin nashi. "Ban san ko ina ba, ka sani. Ban saba da irin wannan rayuwar ba ya Abdul. Ba ni da zaɓi akan komai na rayuwa, da abin da na samu da shi nake amfani." Wani tausayinta ya ji ya kama shi. "You are breaking my heart, Miraina." Sai ta soma blushing, sunan ya mata daɗi. "Okay. Abu na gaba kuma mafi muhimmanci zancen yara ne, wato Mina da Hibba." Gabanta ta ji yana dokawa da sauri. Yanzu idan ya ce ba zai riƙe mata Hibba ba, ya za ta yi? Rabuwa za su yi kenan? Ko kuma ya mata zancen yana son haihuwa? Ita da duk wani abu da ya haɗa da yara ɗaga mata hankali yake yi? Tuni ya hango maikon da ƙwayar idanuwan da suka fara yi, alamun taruwar hawaye. Ya murmushi ya sanya ya murya ya ce, "Amina, Allah ya san abin da ya shirya a tsakaninmu. Shi yasa ya katse mana rayuwa ya kaddara na aure wata mata ta haifa min yarinya ko ba na santa. Ke kuma ya ɗauki Ammi ya bar miki Hibba. Saboda gaba kada ki kuka rashi wadda za ki kalla kamar ke kika haifa. Ina matuƙar godiya ga Allah da wannan tsarin da ya mana, wadda bai ba mu damar rayuwa cikin farin ciki da walwala ba tare da damuwa ba. Da ya so sai ya bar mu yi auren muna masu lafiyar haihuwa dukkaninmu, sannan ya hana mu 'ya'yan. Ko kin san cewa ba rashin mahaifa ne kawai yake hana mace haihuwa ba, Miraina? Akwai couples da yawa waɗanda suka yi yawon asibiti suka gaji, an tabbatar musu da dukkaninsu lafiyar su kalau, amma ba su samu haihuwar ba. Kuma haka suka haƙura suke rayuwa. To kin ga ba ƙaramar baiwa Allah ya mana ba da ya mana wannan tsarin. Za mu riƙe Hibba da Mina cikin amana da aminci, mu ba su kulawa da tarbiyya. Mu yi fatan su zame mana mafi alkhairin abin haihuwa a rayuwarmu. Mu gina family ɗinmu cikin soyayya da ƙauna da haɗin kai. Shi nake buri nake buƙata a tare da ke, Amina. I hope za ki goya min baya ki yi supporting ɗina ki taimake ni akan wannan ƙuduri nawa. Ban yi miki alƙawarin ba zan ɓata miki rai ba, saboda ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa.
Amma na miki alƙawarin ba zan taɓa miki da ganganci ba. Zan yi iya ƙoƙarina da baki farin cikin da kike deserving, kuma zan kasance mai supporting ɗinki a kowane yanayi na rayuwa. Ina fatan mu kasance wa juna mafi alkhairi. Soyayyar mu ta ɗore har ƙarshen numfashinmu. Ina so mu gina soyayyar mu akan amana da gaskiya da mutunta juna da sanin ya kamata. Mu kasance masu yafiya ga junanmu, masu neman afuwa junanmu, kuma masu haƙuri da juna. Kada mu bar ƙofa komai ƙanƙanta da za ta iya samun damar shiga tsakaninmu.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.